Waɗanne abubuwa ne ake musu, wato ake nufi da laduba na addu'a?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, na mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Addu'a ita ce ibada. Allah maɗaukakin sarki ya sanya duk wata ibada da musulmi ke yi, to face sai ka same ta cike take da addu'a. Sallah cike take da addu'a. Azumi cike yake da addu'a. Zakka ma ana addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Aikin haji, manzon Allah ya ce mafificin sa wanda aka cika shi da yawan zikiri.
Gaskiya ne.
To addu'a nan gida biyu ce. Akwai addu'a ta ibada, akwai addu'a ta mas'ala. Abin da ake nufi da addu'ar ibada, irin zikirorin nan da aka koyar da kai cewa a gaba kaza ka yi kaza, a guri kaza ka yi kaza.
Na'am na'am.
Duk da yake cewa cikinsa za ka ji akwai nau'i na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To amma ita ma dai addu'a ce kake roƙawa kanka. To wannan galibi ba a ɗaga hannu. Irin addu'ar bayan sallah, irin addu'an cikin sujada, irin addu'an shiga gida, irin addu'an shiga masallaci, galibi ba a ɗaga hannu in za a yi zikiri ne.
Na'am na'am.
Na san me wannan tambayar ba wannan gabar yake tambaya ba.
Tambaya ba, gaskiya ne.
Na masa ne saboda a matsayin shimfiɗa. Sa'annan akwai ɗaya gidan na addu'a, addu'ar matsala, addu'ar da damuwarka ce kake so ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
To galibi kai ne kake zaɓowa lafazin da za ka roƙi Allah da shi da kuma hanyoyin da za ka bayyana buƙatar ka ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am na'am.
Gaskiya ne, kamar da ya faɗa, ya ce akwai ladduba, bayan ladduba ma akwai sharuɗa.
Na'am na'am.
To amma da ya ce ba sharuɗan ya tambaya ba ko babu lokaci, bari mu magana akan ladduba.
Na'am.
Sharuɗa su ne abubuwan da in ba su cika ba kwata-kwata ma addu'a ba za su je ko ina ba. Amma ladduba kuma abubuwan da in an bi ta wannan hanyar, addu'ar za ta fi karsashi, za ta fi karɓuwa, za ta fi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin sauƙi, kuma Allah zai fi karɓarta. Malamai bayan wato tattaro zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma fashin bakin da malamai suka yi akan waɗannan nassoshi na shari'a, sun fitar da wasu abubuwa a matsayin ladduban addu'a. Na farko, ana so in mutum zai yi addu'a ya ɗaga hannu.
Na'am na'am.
Saboda yadda za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana haɗa addu'a da ɗaga hannu, kamar yadda manzon Allah ya ce Allah yana kunyar bawan da zai ɗaga hannunsa kuma a ce an dawo masa shi ba tare da an bashi komai ba. Kaga dai ya gwada cewa in za a yi addu'ar ana ɗaga hannu.
Ana ɗaga hannu, tabbas tabbas.
Ga hadisin nan ficacce, 'yan islamiyya ma sun san shi, hadisin da ke cikin arba'un hadis, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban.
Na'am.
Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. A cikin hadisin ƙarshe ƙarshen sa, wa dhakara ar-rajula, sai manzon Allah ya ba da labarin wani mutumi, yutilu safara, yana yawan tafiya, yana cikin halin tafiya, ya muddu yadaihi, ya ɗaga hannunsa.
Na'am na'am.
Kaga dai in ana addu'a ana ɗaga hannu. Sau da yawa za ka ji manzon Allah ya ɗaga hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a kula, addu'ar da aka yi ta ta buƙata tare da ɗaga hannu, an fi sa ran amsarta a gurin Allah subhanahu wataala kar wacce akan wacce aka yi ta haka kawai ba tare da an ɗaga hannu ba.
Na'am na'am. Na'am na'am.
Na biyu banda wannan shine zaɓen ɗaya daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala, ka roƙi Allah da wannan sunan.
Sunan. Na'am.
Yanzu misali, ko wannan hadisin da muka karanta yanzu, ya muddu yadayhi ila sama'i yaqulu ya rabbi ya rabbi, ai ar-rabbu ɗaya daga cikin sunayen Allah ne.
Rabbu suna Allah.
Rabbana atina fi dunya, ai ya ubangijinmu, atina fi dunya hasana.
Sosai. Na'am na'am.
Kuma Allah cikin Alqur'ani ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun.
Fadau.
Cewa Allah na da wasu sunaye mafiya kyau, in za ka roƙi Allah ka roƙe shi da su. Saboda haka a cikin sunayen Allah nan ka zaɓo abin da ya yi daidai da buƙatarka. Tuba kake nema, akwai at-tawwabu. Gafara, akwai al-ghafur, akwai al-ghaffar. Kana neman rahama ne, akwai ar-rahim. Kana neman Allah ya bi maka kadinka ya fi ƙarfin wanda ya fi ƙarfinka, akwai al-qawiyyu.
Na'am na'am.
Gashi nan cikin sunayen Allah za ka iya dubawa ka nemo abin da ya daidai da buƙatarka, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da wannan, ka kama kafa da sunan Allah.
Na'am na'am.
Kuma kowane daga cikin sunayen Allah ka kira Allah da shi, Allah zai amsa maka, amma kuma ba kamar ka zaɓi abin da ya yi daidai da buƙatarka ba. Qul ud'ullah aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Malam Usmanu, banda wannan, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati a cikin addu'arka yana daga cikin abin da zai ƙara wa addu'arka armashi. Yanzu ko a kiran sallah aka ce idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhinu thumma sallu alayya thumma salu liya al wasilata fa innaha manzilatun fi a'la al janna la tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa.
Huwa.
Cewa bayan kun faɗi irin abin da ladan yake faɗa, gabanin ku roƙa manzon Allah wasila ma, thumma sallu alayya, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Akwai nassi na shari'a, wasu ƙarin hadisai da suke gwada mahimmancin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati a cikin addu'a.
Na'am na'am.
Yana daga cikin ladduban addu'a mutum in zai yi ta ya fuskanci alƙibla.
Alƙibla. Na'am na'am.
Don addu'an da aka yi ta ana fuskantar alƙibla ta fi zamtowa mai karsashi da tara hankali guri guda kan wacce aka yi ta ana wato kallon wani gurin da ba alƙibla ba.
Na'am na'am. Na'am na'am.
Don alƙibla wato wannan jihar gabar kenan, mu daga nan kawai jihar gabar ɗin aba ce mai daraja.
Gaskiya ne.
Dan kuma komai ba nan muke kalla kullum in za mu yi sallar mu.
Sosai sosai. Na cikin sha'air.
Malam Usman, yana daga cikin wato laduba na addu'a shine idan mutum zai yi addu'a ya ringa farawa da yaba Allah da koda Allah da kambama Allah da azzama Allah.
Na'am.
Ba wai haka kawai kana zuwa ka ce Allah ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza ba. Zaka ga malamai masu addu'a ko na kunutun nan, gabanin su kai gabar da za a dinga cewa amin, sai sun yi kirari wa Allah, an yi kirari wa Allah, sannan ka ji an fara Allahumma hadina fi man hadait.
Sosai.
Malam Usmanu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce in za ku roki Ubangiji ku gode masa.
Gaskiya.
Fa inna rabbakum yuhibbul mahamida. Don Ubangijinku yana so a dinga koda shi, a dinga gode masa. Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Malam Usman, kada mu manta, yana daga cikin laduba da suke sa addu'a ta yi saurin karɓuwa a kama kafa da wani daga cikin abubuwan da ake kama kafa da shi. Ko dai a kama kafa da sunan Allah, ko a kama kafa da kyakkyawan aiki Eh.
Da mutum ya yi. Na'am na'am.
Waɗancan da suka je suka ɓuya wa ruwa a kogon dutse, da dutsen ya rufe su, ya suka yi suka fita? Ai kowa ya tuna wani abin da ya san yayi na alheri ne, ya kama kafa da shi cewa Allah ya yaye musu halin da suke ciki, sai ko ƙofar wato wannan kogo ta buɗu, dutsen da ya rufe ya kawu.
Tsakaninsa da Allah. Hakan.
Sannan yana daga cikin abin da da yawa daga cikin mutane ba sa lura a wajen kama kafa, kama kafa da imani. Wannan imanin da muka yi na yadda cewa Allah babu abin bautawa da gaskiya sai shi, mahalicin kowa da komai, Allah da yake da sunaye mafiya kyau, Allah mai kaza, Allah mai kaza.
Allah, eh.
Allah cikin Qur'ani ya ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ka duba wannan addu'ar. Sai da aka koyar da su yanda su kirari wa kansu da wannan imani da suka yi, su yi tutiya da shi, sai kuma su kama kafa da shi su roki Allah subhanahu wa ta'ala.
Iman da suka
Sai kuma addu'ar mutum na gari. Idan ka san wane ya fi ka tsoron Allah a ganinka, hakikanin abun Allah kaɗai ya sani.
Na'am na'am.
Amma dai musamman waɗanda kake ganin ba su da wani laifi,
Zahirin abin da ka sani.
Waɗanda ka ga ba kowa ba a gurin mutane, amma dai ba su shiga hakokin mutane da yawa ba.
Gaskiya ne.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce innama tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum.
Allahu.
Ana azurta ku ne, ana taimakon ku ne, ana ba ku nasara a cikin addu'o'inku da dukkan lamuranku da don raunanan da ke cikin ku, ba wai dan manyan mutane ba.
Allahu akbar.
To in ka san mutum na da nagarta, malam, ka sa shi ya taya ka addu'a, ya taya ka roƙon Allah subhanahu wataala kan buƙatar ka. Yana daga cikin abin da zai sa addu'ar ka ta saurin karɓuwa. Amma fa wannan ba wai a je gurin malam mai gani har hanji ko malam sha kitafa ko malam mai A'a, ba mai laƙani ko mai kumsa, wannan galibin su 'yan tsubbu ne, barayin imani ne.
wanda dama sana'a sa kenan.
Domin inda kura za ta yi maganin zawo ta yi wa kanka. Shi yana alaka da kai, kai ka bashi wani abu, to shi ne ma kansa wannan kuɗin. In mutum ya san zai iya roƙon kuɗi, ya ba zai roƙa ma wani ba, kansa zai roƙa. Waɗancan galibin su bokaye ne. Manzo Allah ce: "Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad." Wanda ya je gurin boka ko ɗan dabo wanda yake jin cewa yana da wasu laƙani da zai iya sa abu ya faru da ƙarfin wannan laƙanin nasa, kaga akwai rashin imani da Allah subhanahu wataala, hakikanin imani. Ka ƙwace abin da yake hakkin Allah ne ka ba mu wani. To wannan ya kafirce ma abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ji Annabi Muhammad.
Na'am na'am.
Malam Usman, waɗannan 'yan kaɗan kenan daga cikin wato ladduba da ya kamata a ringa kulawa da su idan ana yin addu'a. In aka bi su, za su taimaka wajen sanya addu'ar mutum ta yi saurin karɓuwa a gurin Allah subhanahu wataala. Allah ya biya mana bukatunmu na alheri.
Amin malam. Mu tsaya kenan.
Na'am.